Da ɗumi-ɗuminsa a yanzu-yanzu. Gaskiyar lamari inda aka kai sarki. Gaskiyar lamarin inda aka kai sarki ƙauye ne, wani gari ne wanda yake yawan jama'arsa ma ba su kai sun kawo ba. Nan aka je aka kawwame Sarkin Kano Sunusi mai murabus, inda ba kowa a gurin daga shi sai jami'an tsaro, kuma ba a yarda ma mutane su shiga ko 'yan jarida su yi magana da sarki ba. To, wannan abu da aka yi wa sarki, mutane da yawa suna tambaya cewar shin sarki ba shi da ikon shi na zama ɗan Najeriya ne ko kuwa? Ikon zama dai ɗan Najeriya, Najeriya ta ce ka zauna a state ɗin da ka ga dama, a garin da ka ga dama, wannan 'yancinka ne naka na ƙashin kanka. Na farko kenan. Shin kuma Sarki Sunusi kowa ya wa laifi ne ya sa aka yi masa wannan tumɓukewar aka kai shi wani gari wanda ba Kano ba, ba wani wajen ba ma, maimakon ma dama-dama irin yadda aka yi wa Sarki Sunusi na da mai murabus na ɗaya, inda ya koma Wudil da zama? Shin Sarkin Kano ba shi da wannan alfarmar ne da wannan damar ta sa aka kai shi can wani state ɗin a ƙauye a Nasarawa? Shin me ake nufi da haka? Kuma shin yaushe ne za a janye jami'an tsaro a je a ji ta bakin sarki ne? Shin sarki ya gama yafe duk abin da aka masa ne ko kuwa? Mutane suna tambaya akan haka. Shin sarki ya haƙura? Gama wannan bayani ke da wuya sai muka ji labarin an ce lauyoyin Sarki Sunusi mai murabus sun haɗa kai sun taru da hukumar kare haƙƙin bil'adama ta duniya cewar za a ƙwato masa 'yancinsa na cewar yana da dama ya yi yawo a duk inda ya ga dama a Najeriya a yanzu. Wannan shi ne sabon labari da ya shigo mana a yanzu-yanzu, wanda duniya ta yi ca a kai, ake ta tunanin to mene ne zai faru kenan nan gaba, tunda hukumar kare haƙƙin bil'adama ta shiga wannan al'amari da lauyoyinsa kuma za su bi kadi su ji wai shin yaya ina aka kwana ne. Muna godiya, ku danna subscribing don samun shirye-shiryenmu a kan lokaci da ɗumi-ɗuminsu. Ka danna subscribe don ganin shirye-shiryenmu sababbi a kan lokaci.